Wannan yana daga cikin matsala abin da ya tayar da munafunci wannan kenan. Saboda haka kakka zo ka ce za ka yi addini, ka ce wai kana so sai ka nemo wa kanka zaman lafiya ta kowane ɓangare, hujumi da farmaki ta ko'ina, kuma ka tabbatar da cewa gwargwadon nasarorin da kake samu gwargwadon matsalolin da za su dinga zuwa da hujumi. Na faɗa nake cewa akwai wanda kullum tamanni suke yi, ganin suke jiran suke wani abu ya same mu, in ya same mu a ce ai mun cika magana akan kowane irin abu, an kasa ganewa ni ɗan jarida ne ko ɗan siyasa ne ko jami'in tsaro ne ko alhajin birni ne ko waye ko waye. To yanzu da zaran wani abu ya faru, Allah ya kiyaye, ba fata ake, sai a ce ka gani ai mun faɗa yi, eh ko kuwa ai mun faɗa, ai mun faɗa. Da haka akwai wanda suna jiran wani abu yanzu ya same kamar kyau su yi farin ciki, sai ai sai da muka faɗa. To mu muna shaida musu cewa duk abin da Allah ya yi mana akan hanyar nan wallahi mai kyau ne. Gaya dai ka ce watakila a kashe mu akan ta ko, to mu Allah ya kashe mu akan hanyar alfarma ne. Ka ji da kyau, ba kaskanci ba ne. Da kaskanci ne Allah ba zai zaɓar wa Umar ya mutu akan hanyar ba da Usman da Sayyidina Ali ba za su mutu akan hanyar ba. Saboda ko ka je ka rubuta ko ba madare, in Allah ya yi kaddara ta hanyar za mu tafi, wallahi mu ya ɗauke mu ta hanyar alfarma ne. Saboda kawai wani abu ya faru ka je ka ce ai mu muka jawo kanmu. A in dai alheri muka jawo kanmu, alhamdulillah, muna fata muna alfahari da wannan alherin. To wannan kenan. So a sai na gaba, khamisan na biyar, talabul izzi wal jahi, neman izza da girma. Qala ta'ala, Allah ya ce bashirul munafiqina, ayi wa munafikai bishara. Wannan bishara ba bishara bace a sigarta da aka saba, a babin istihza'i ne irin abin da suke yi. Kamar yadda dan wuta yana cikin wuta ana ɗanɗana mai azaba, ana ce masa zuk ɗanɗana innaka antal azizul karim, sai ya ce masa kai al azizu ne kuma kai mai karamci ne. Ina izza da karamci ga ɗan wuta? Ba shi yasa muke cewa rabbana innaka man tudkhilin nar ba, Allah duk wanda ka shigar da wuta ka gama wulaƙanta shi. To ina bishara ga munafiki? A'a, wannan ababin istihza'i ne irin aikin da su suke yi. Bashirul munafiqina bi anna lahum azaban alima, ai wa munafikai bishara mummuna cewa suna da azaba mai daɗaɗi. Su waye wa'annan? Su ne alladhina yattakhiduna al-kafirina, wanda suke riƙan kafare auliya'a a matsayin masoya waɗanda za su jibinci al'amuransu min dunil mu'mini, su ƙyale ƴan uwansu mu'minai. Allah ya ce ayabtaguna indahum al-izza, shin kuna neman izza a gurin su ne? In kuna neman izza a gurin su ne, to fa innal izzata lillahi, izzar gabaki ɗaya ba kowa ba, duk abin da yake na Allah ne ka neme shi gurin shi. In ya ɗora ka ka ɗoru, amma wallahi in ba shi ya ɗora ka ma to baka ɗoru ba. To irin wannan ayoyin ne sai siyasa ta zo, sai an je an ɗauko wani, sai ga wasu sun dawo suna ta janyo ayoyin nan suna lauta mutane, ko kuwa? To a ji tsoron Allah a daina ɗora ayoyi inda bai kamata a ce ana laftawa mutane su ba, ko kuwa? Yawwa, akwai bayanai wanda suka shafi a nan majalisin ne magana ababen da na ce ana ma addinin musulunci ko? To ba yanzu ba ne lokacin bayani, a jira, akwai bayanai za su zo nan gaba da izinin Allah, za ka ji. Ko malamai wasu da suke bayani har yanzu ka ga wani ya dage wai yana cewa wai musulunci ya samu ɗaukaka. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya ne. Wai ta abin da aka yi wai na zaɓe, wai wane ya ci, wane ya ci, musulmi, wai musulunci ya samu ɗaukaka. Masu wannan magana su ji tsoron Allah su bari. Inda sun san abin da ke faruwa yanzu ko sun sani suka kau da kai, wala ba wanda zai fito wannan magana. Amma ka je ka bincika yanzu ka ga mukaman da ake rabawa, suwa suke kwashe mukaman, mu ne ko su ne? Mutumin nan fa sai da ya faɗa kafin zaɓe, ya ce wa ƙungiyar addinin wa'ancan mutanen, ya ce kas su damu, gidan shi fa nasu ne, tunda shi kaɗai ne musulmi a gidan, duk waɗanda ba shi ba a gidan duna zalika ne. Ya faɗa haka fa. To wanda a gidan shi shi kaɗai ne, kuma sai da ya musu albirshi ya ce kas su damu, gidan shi nasu ne. Sannan yanzu da aka zo a ƙasar muna ji muna kallo ana rarrabe mukamai. Mafi muhimmanci yanzu wanda ake ɗaukowa, wanda na faɗa anan na ce yanzu ko MURIC Duk da yadda Yarbawa suke da ƙabilancin da komai, kaga suna kokawa. An ɗauko ministoci guda tara daga yankin, takwas ba musulmi ko ɗaya, musulmi ɗaya ne. An zo nomination a Lagos, cikin mukamai 40 da wani abu, an ɗauki takwas musulmi, an ɗauki 31 ba musulmi ma. Sannan yanzu ka je ka bincika, shugaban ka za a ce maka ba musulmi ba ne, shugaban ka za a ce ba musulmi ba ne, shugaban ka za a ce ba musulmi ba ne, shugaban ka za a ce maka ba musulmi ba ne. Kuma a haka wasu su ci gaba da yaudaran mutane, wai suna cewa wai addinin Musulunci ya samu izza. Na rantse da Allah ƙarya ne masu. To nan ne fa in ka faɗa wani sai ce da shi kake, sai magana ya ji cewa bata mai daɗi ba, ko ka mai rashin kunya, ko dan me zaka faɗa ka. A'a, wannan haƙiƙa ce, haka maganar take. In kuma ko wanda ya sai ƙaryata ya ce ministocin da aka naɗa daga yankin, mun ce yankin da ya fito gwamnoni mutum shida, yanzu ba musulmi ko ɗaya. Ministoci tara, takwas ba musulmi ba, ɗaya musulmi. Sannan ga abin da ya faru a Lagos. Sannan ka je ka bincika yanzu, ba zan faɗa maka ko mukami kaza da mukami kaza ba, amma bibiyi mukaman da ake barwa, tun daga sojan sama, sojan ruwa, sojan ƙasa, shugaban sojoji. Ka bincika waye shugaban custom, waye shugaban immigration, waye shugaban 'yan sanda, ka je ka bincika ka gani. Sannan haka kuma wasu su dage sai sun yaudari mutane, kuma ku ce wai duk da haka wai addinin Musulunci ya samu izza. Ta ina? Eh, Allah ya samu dace, mu ci gaba da karatu. Wa qala ta'ala anhum, Allah ya ƙara faɗa akan su ya ce ya halifuna billahi lakum, za su zo suna rantsuwa da Allah akan ku.